Jiya ƙarfe 10 na koma gida na zauna, ina zaunawa matata ta ɗauko min abinci in ci, kawai sai ni ji ɗaya wani abu ya wuce ƙau, sai ni ji baranda ta ta girgiza, hallu dai na sarkai ya faɗo. Sai na hito ni zo na sami magaji na, na isko shi ne yare da hitila, ni ce ya an kai, yace jin yayi kamar harsashin bindiga ya wuce raɓin ƙahu ne. Shikenan sai na hito waje ina bincikawa, sai ni cinkai wuta can bayan gari. Ko da na to ni abin ga, sai na ɗauko mashin na bugo na taho ni ina bincika, an ka ce mai ainan na abin gana an ka halbo ya faɗi nan ga. Kuma gaskiya jirgi na na taho guda biyu, ba guda ba, kuma babu wanda a kunne da hitila. Guda ya kwana ya koma, guda ya to sai da aiwatar da abin da ya yi, shi ma sai ya koma dai. Ina nan ma yaron mu ya faɗa cikin rijiya dai, mun ka to an kai duk abin da aka yi, Allah ya sa an kai, sai dai bai jikkata ba. Sai mun ka koma mu gida mun ka zamna, mun ka roki Allah shi kare mu ga miyagun kaddarori waɗanda abbe da mu, Allah shi mana jagora ga mutane waɗanda ka mu da bakayya da ga Najeriya, Allah shi kare mu.
Maganar dubbai aka yi, ba wai ɗaruruwa ba. So recently da a ce is another target, akwai wani abu da an ka sake targeting wanda zai tahowa, wallahi wanda zai mutuwa bai ko da iyaka. Zo sai ka ɗauka wata mashahuriyar kasuwa ce nan da kake gani gaba ɗaya, babu inda kaka ganin hili nan. Wallahi duk ɗan mutum na Jabo da ƙauyukanta da ina ko ina, kowa an taso an zo cewa duk wanda ya san ya ɗauki wani part na wannan abun ga ya dawo da shi. Kuma is good. Kuma abun ban mamaki ma, mutanenmu abun kamar bai tsoratar da su ba, irin yadda suka zo suka lulluɓe wurin. So amma dai daga baya kuma tsoro ya ɗan kama wasu daga ciki, wanda aka ce akwai yiwuwar kila abun bai gama aikin da yake ba, saboda haka mutane dole suka ƙara jayewa daga baya. Amma dai da aka fahimci cewa dai kila dai kamar abin duk abun da yake ya riga ya yi, kuma aka dawo dai ana kallon ikon Allah. Gaskiya ba mu da 'yan ta'adda. Mun yi fama da matsalar tsaro lokacin damana, wata 6 zuwa 7 da sun ka wuce, lokacin da ya zan mutanen da ke raɓe da mu, ƙauyukan Gasalo, Ɗiyandu, Yandu, a ɓarayin daji waɗanda ke zuwa sata shanu da mi, in suka zo musu sukan ɗan sheƙo su yo gari don biɗar kariya, mafaka, kuma da sahiya ta waye sun koma. So kuma tun wanda Allah ya kaddara aka ɗebe amfanin gona aka yi komi, gaskiya muna zaune lahiya lau, bamu da wata matsala ta 'yan ta'adda. Wannan abu dai in har an yi shi ne don 'yan ta'adda, to mu dai bamu da 'yan ta'adda nan dai, tsakani da Allah bamu da 'yan ta'adda. To abin da ake kira gwamnati, muna neman da ta sa hannu kuma ta yi bincike mai zurfi domin gano cewa abin daga ina yake, saboda abin da ake wa gudu kada ya zan cewa ba na abin ɗaya zai tsaya ba. Ba maki mutane sun gani yanzu kila a badala abun yanzu ga Allah ya kawo mana ɗauki, saboda wallahi wannan addu'a ce, addu'a ce ta magabata da wasu abubuwa, don da cikin gari wannan abun ya faru, to har yanzu da mu ba mu san yanayin da muke ciki ba. To muna kira ga gwamnati don Allah ta yi ƙoƙari ta bi kadin wannan abun a gano menene domin gudun sake faruwar shi gaba.
Ko da mun ka tafi ya faɗo ya warwace, mun taso ma wurin kuma abin sai ya ɗauko ya yi gabas, bayan guntaye ya warwace. Mun samu ƙarufa da dama da sauran wasu alminiyoyi da sauran wasu kayayyaki dai ga sunan. Lokacin ko da mun ka taho wanga ramin, yaro ƙaramin yaro yana shiga ciki. To sannan guntayen suna da yawa, don an sha Allah yanzu ina ganin guntayen aƙalla za su ci kilomita guda ana cintar su. Don lokacin mu tashin hankali irin wanda mun ka gani ba mu taɓa ganin irin shi ba a wannan ƙauyen, tunda mu ba taɓa samun ganin wani tashin hankali ba, ko da nan ma na ɓarayi ne ba mu taɓa gani ba, balle mu ga. Kaga dole mu ga tashin hankali sosai.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.